An ce wannan mutumin wanda suka ce manzon Allah ne, wannan manzon Allah nasu ya kasance yakan sumbanci matar shi yana azumi,
Mhm. Na'am. To fa.
yakan haɗa jiki da ita haɗawa wanda dole haka zai zama, amma tare da haka ya fi mutane iya riƙe buƙatar shi.
Na'am. Mhm.
Dan Allah dan annabi, wace buƙata ake nufi a nan?
To, tunda ana maganan sumbata da gama jiki.
Wace irin buƙata dan Allah ake nufi?
Na'am.
Wane son rai ake nufi a nan? Dan Allah dan annabi.
Mhm.
Wannan yake nuna sumbanta ɗin da haɗa jikin ba wai sumbanta ba ce ta yau da kullum da aka saba da ita ba.
Wannan sumbata ne na sha'awa.
Ba kuma haɗa jiki ba ne na yau da kullum da aka saba da shi.
Na'am.
Wa illa in masu kallon mu tsakaninsu da Allah, mutum nawa ne yake azumi zai sumbanci goshin matar shi ko ya sumbanci nan nata ko ya haɗa hannu da ita bai ji wani abu a jikin shi ba?
Na'am.
Wannan yake nuna sumbanta ɗin wata sumbanta ce ta musamman ana azumi.
Sosai.
Haɗa jikin wani haɗa jiki ne na musamman wanda da a ƙaddara ba wannan annabin nasu ba ne da suka ƙaddara, da zai zama cewa menene da azumin shi ya kare.
To da sha'awan shi sosai sosai.
Dan Allah dan annabi, a ƙaddara wani ya zo ya faɗa haka akan baban musulmi, dan Allah dan annabi, ba za a ce ya zage shi ba?
Sosan gaske. Za a ga ya ci mishi mutum.
Me fa'idar a zo a faɗi wannan, a ce wai manzan Allahnsu yana haɗa baki da mace matar shi da goga jiki, goga jikin da zahirin hadisi ɗin da ba shi ba ne da azumi ya kare.
Mhm. Mhm.
Dan Allah dan annabi, watan ibada. Wannan lazimin wannan magana ɗin, wannan mutumin da suka sawwara yana da matsananciyar shawa.
Sosai.
Wannan yasa har a cikin azumi ba zai iya riƙe kanshi ya hana kusantar ya haɗa jikin shi da mace ba.
Har cikin kwanukan azumi bai iya riƙe kanshi. Na'am.
Illa kawai yana da ƙarfin da zai iya hana aikin da zai lalata azumin shi.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, wannan sunan shi yabo?
Nan cin mutunci ne.
Sannan dan Allah dan annabi, me fa'idar Muslimu ya rubuta mana wannan hadisin da shi da Bukhari? Shi ana so a ce ya halatta mutum a azumi ya sumbanci matar shi matuƙar alƙalamin shi bai ɓace ba a al'aurarta ba, ko kuma ruwa maniyi bai zubo mishi ba, ko wani abu mai kama duk da abin da suke so su faɗi.
Mhm. Sosai.
Dan Allah, yana da buƙatar a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan?
Ba buƙatar haka.
Dan Allah, dan Allah dan annabi, wannan sunna kuma iya manzon Allah yake aiki da ita. Malamai wala Allah ne ya ce ai malamai suna la mushkila, su zo su gaya ma duniya suna yi mana. Me yasa ba ma jan a cikin Ramadana suna faɗi?
Na'am.
A Ramadana su zo su faɗi in an haɗa, amma sai ya je ce Allah da ya zama ni ina da kaza, kunji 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 yanda nake yi, amma fa ni azumi na baya karewa.
Na'am.
Me yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
To, wanda al'adan ɗan adam ma bai yardan
Wannan azumi dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai muqamin qaba qausaini aw adana,
Na'am. Na'am.
watan Allah, watan rahama.
Mhm. Mhm.
Amma har a wannan watan, wannan me kake tsammani idan ba wannan watan ba ne?
Sosai, duk da yake suna da maganganu waɗanda ma sun fi wannan.
Malam Mustapha,
Na'am.
Ahmadu dan Hanbali da ya zo sai haƙuri, ba zan ce imamu ba saboda yau ana maganar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
A wani hadisin da ya ruwaita shi ma dai ya ce Aisha ta faɗi.
Tofa.
Shi ya ɗan bayyana menene ya ake wannan sumbata din.
Tofa.
Ku haska mana hadisi mai namba 24916. Ya ce an Aisha anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'imun wa yamussu lisanaha.
Mhm.
Dan Allah dan annabi, Malam Mustapha, yake cewa manzan Allah, amma manzan Allahnsu ba manzan Allahn Alkur'ani ba, ba manzan Allahnmu da muka yi imani da shi ba, wani annabi ne da suka kirkira wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce shi ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ya ce ya kasance a azumi yana sumbantar Aisha, amma wace irin sumbanta yake yi?
Mhm.
Ba sumbanta ba ce da duk mutane suke sawwarawa ba. Kuma ƙarina Akwai dalili mai nuna ba sumbanta ba ce ta yau da kullum, wa illa da ita ce ba buƙatar a ce ya fi ku kowa riƙe buƙatar shi.
Na'am. Sosan gaske. Ba zancen aka ce ya fi kowa mallakan sha'awan shi. Na'am.
Babu buƙatar wannan.
Ba buƙatan haka nan tabbas.
Ya faɗi sumbantar, ni ba zan iya bidabti, ba zan iya faɗin kalmomin da ya faɗi ba, amma a dunkule yana so ya ce ba wai sumbanta ba ce mujarradin ya sumbanci nan ko nan ko su haɗa baki ba, lalala, harshen ta yake kamawa.
Kuma yana da azumi.
Dan Allah dan annabi, duk wannan ana so a gaya ma mai azumi wai in ka sumbaci matarka azumin ka ba zai lalace.
Maulana, so suka su ɓata azumin al'ummar manzo Allah.